Kuma to yaya ake yin sallama? Yustahabbu, an so, an ya ƙula mubtadi'u, wanda zai fara sallama ya ce, ko kuma an ya ƙula bis salami, wanda zai fara da sallama wato ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda zai fara, abin da ake so kenan ya fara da shi, sawa'un wanda za ka yi wa sallama nan mutum ɗaya ne ko biyu ne ko fiye da haka, maza ne ko mata ne, kuma ku da za ku fara sallamar mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutum uku ne ko fiye da haka. To dai da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ake son fara. Amma kuma idan aka ce assalamu alaikum, to an sauke wannan sunna din. Wa rahmatullahi wa barakatuhu wannan ƙari ne kenan. Wannan ya nuna mana wannan hadisi, kai mai farawa ma ka fara har kai wa barakatuhu din, ba sai lalle mai raddi ne zai kai wato wa barakatuhu ba. A ce ai kai kullun kai mai fara sai da ka ce assalamu alaikum kawai ba. Kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To fayati bi ramiril jam'i, to sai ya zo da ramiri na jam'i, wato shine assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wato ba ce assalamu alaika in mutum ɗaya ne, ko da mutane ne ba mutum ɗaya ba, sai ka ce assalamu alaikum. Za a kadara a tare da shi akwai mala'iku a tare da shi, to sai ka hada har da su mala'iku ɗin. Wato shine tunda lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Akwai mu'aqibatu, akwai mala'iku waɗanda suke canjejjeniyar aiki na safe da na rana, wayannan su canje wayannan, wayannan su canje wayannan, suna da yawan gaske. A ci har akwai mala'ika wanda zai tsaya daidai bakinka don kar maciji ya zo ya shiga in kana bacci. To in kai sallama to hadda su, in ka ce assalamu alaikum to kana nufin hadda su ke. An ba laifi ka ce assalamu alaika, shi ma duk ba laifi. Fa ya'ti bi ramiril jam'i, to sai ya zo da ramiri na jam'i, ce alaikum, wa in kana musallamu alaihi wahidan, ko da wanda za a yi wa sallama ɗaya ne. Wa yaqulu mujib, sai mai amsawa wato ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan kaga ya kawo abubuwa kamar uku. Nan ga ya ce wa alaikum, saboda ya nuna cewa wannan sallamar da aka yi masa da shi wacce yake tana da dangantaka da wancan, min babi at-ta'awun, ya yi masa shi ma ya yi masa, duk a haɗe suke. Kuma sannan ya ce assalamu alaikum, wannan shine abin da aka ce sunna. Wa rahmatullahi wa barakatu, ya ƙara wannan ziyada ita ce bi ahsani minha aw rudduha. To amma shi ya ce da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, shi ma ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu ila baraka, sallama kuma ana yin ta ne daman zuwa baraka, ba a ƙari. Dole abin da ya faɗa tun da ya kawo wa barakatuhu, shi ma dai wa barakatuhun zai tsaya. Ba zai zama ce nan ya yi laifi tun da bai yi raddi da bi ahsani minha ba, tun da bai bar masa gurbin da zai ƙara ba. Ko da wasu malamai sun ce zai iya ƙara ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Duk da ce kuma kana dai zai sa wai dai dan wato idai fi wancan din. To amma dai wannan shine dai abin da aka fi sani. Fayati bi wawil adafi, sai ya zo da wawun adafi ce wa alaikum fi qawlihi wa alaikum, a cikin fadarsa wa alaikum.